Masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku domin ci gaba da kallon shirinmu mai farin jini, wato shirin bikin fina-finan Kannywood da yake zuwa daga wannan tasha tamu mai farin jini, wato Mushakata TV. Da fatan dai ana nan ana bibiyar mu. Masu kallo, kada dai a manta, wannan fa shine kashi na 12 na wannan shiri. Gani kuma tare da mutuniyar taku, babbar jirgi, Anti Gimbiya, Anti Humaira.
Wai, irin wannan kirari haka? To masu kallo, kada ku manta, sunana Aisha Usman Adam, sannan ni ce tare da Uncle Sasi muke gabatar muku wannan shiri mai suna bikin fina-finan Kannywood. To fa zaɓe yana ta matsowa, ni tunan da nake so wa 'yan kallo kenan. Ku je ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Mushakata TV saboda ku samu damar yin zaɓen nan, ku zaɓi gwarzon shekara.
Gaskiya ne.
Yawwa, ni dai abin da nake ta tuni a kai kenan.
To masu kallo da sauraro, zan iya cewa tare da Anti Humaira ma albishirinku, a dai wannan mako kuma a daidai wannan lokaci mun samu baƙoncin wata babbar jaruma a cikin wannan masana'antar ta Kannywood. Mun kira ta don mu tattauna da ita wasu nasarori ta samu, wani ƙalubale take fuskanta a bayan fagen sana'ar fim da take yi, sannan kuma mu ji menene ma shigo da ita wannan masana'antar. Anti Humaira, kin san wace ce?
Sai ka faɗa.
Kin bani gari?
Na baka gari dan na so na abu na dai baka dama ka faɗa kawai.
To shikenan. Masu kallo da sauraro, ba kowa bace wannan jarumar da muka samu bakwacin ta illa Zara'u Sale Fantami, wacce aka fi sani da
Adaman Kamai, ka san da aka suka santa.
Eh, gaskiya ne. To masu kallo, idan kun shirya, mun ma mun shirya, mu je zauren tattaunawa mu ga da me take tafi. Hajiya Adaman Kamai.
Bari mu gani.
Yawa masu kallo da sauraron mu, muna tare da wata baiwar Allah wadda na tabbatar kun saba ganin ta a akwatunan talabijin ɗinku wadda ake kira Zahra'u Sale Fantami, amma cikakken sunan ana cewa me cikakken sunan?
Ana cewa Adaman Kamai.
Adaman Kamai. Tambaya ta farko, guje, me ya kai ki shiga cikin wannan sana'a na fim ne tun farko?
Na'am. To wannan masana'antar fim na shige ta ne saboda ina sha'awar yin ta kuma a matsayin sana'a. Saboda haka na shige ta.
Kin samu ƙalubale ko turjiya a gida dangane da ainihin cewa a baki ko ka a baki?
Gaskiya na samu. Na samu ƙalubale sosai. Amma daga baya dai an zo an samu fahimta kuma an ƙyale ni.
Wannan shiri na ainihin Daɗin Kowa wanda kika fito a Adaman Kamaye, ke kika zaɓa wa kanki ko kuwa ainihin darakta ne zaɓen miki?
Gaskiya ba ni na zaɓan ma kaina ba. Sakamakon za su kira mutum ya wannan aikin sai sun sa shi ya yi audition. To audition ɗin nan da aka yi, eh, gwaji. Sai an kira mutum ya yi gwaji. To da aka yi gwaji sai aka ce to na ci wannan role ɗin da aka ce in yi gwaji a kan shi. Shine na fito a wannan Adama Kamai ɗin.
Gashi yanzu ana magana da ke lami lafiya, a can kuma ana ganin ki kamar masifaffiya, wani lokaci ma marar yi wa miji ladabi da biyayya. Ya abin yake ne?
Gaskiya a haka kan lafiya lau ne, amma in na ɗau wannan rigar na saka ta Adaman Kamai, gaskiya na kan canza. Don ba mutunci ne a wannan labarin role ɗin, sannan kuma babu imani, babu tausayi a wannan character ta wata Adaman Kamai ko Adaman na Ta'ala.
Haka ne.
Eh.
Kina yanzu muna da shirin yin zaɓen gwarzon shekara ko gwarzuwar shekara na masana'antar fina-finan Kannywood.
Haka.
Kuma za mu yi shi a intanet wanda masu kallo da saurare shekara da shekaru su za su yi zaɓen. Ya kike ganin nasarar wannan abu?
To ita nasara dai abu ne wanda Allah ke shirya ta. Kuma mu ba ma yi wa kanmu alƙalanci, sai dai su masoya da masu kallo su za su yi alƙalanci. Kuma su za su fitar maka da ƙuri'arka kana gida a ce ka ci.
Saboda haka kina ganin babu matsala tsakanin jarumai, wannan ya kada wannan da shauransu, ko kuwa kike gani?
A to wace matsala ce tunda kowa lokacin shi zai yi? Ai ba wata matsala, ni ba na ganin akwai wata matsala. Wanda Allah ya ba ba shi zai samu ba. Tun ba a san mu ba har gashi an san mu. Da ai ba a san mu ba, mu ma yanzu aka san mu.
Haka ne. Role ɗin da kike play na Adaman Kamai ɗin baya taɓa mu'amalar ki da jama'a a fili ba a cikin fim ba?
A gaskiya baya taɓawa, sai dai ina ɗan fuskantar ƙalubale a gurin marasa fahimta wayanda ba su san meye fim ba. Suna ɗaukan abun kaman gaske ne. To wayanda suke ɗaukan abun kaman gaske ne, a nan ana iya samun matsala, amma dai wayanda suka san wasa ne sun san ban da wata abun nan da su gaskiya.
Kafin ki shigo wannan masana'anta, wane ne jaruminki, waye kuma wace ce jarumarki wanda suka fi burge ki?
A gaskiya kafin na shigo wannan masana'antar, akwai Ibrahim Mandawari, wato baban soyayya, yana burge ni. Akwai Hamisu Lami da Iyantama, shi ma ina son ganin fim ɗinsa. Sannan a mata akwai Marigayiya Biba Problem, akwai Aisha Ɗan Kano, gaskiya suna matuƙar ƙayatar da ni a wannan lokacin. Kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sa ni sha'awar wannan sana'ar ta fina-finan Hausa.
An ce kin tara zawarawa da yawa masu son ki, amma har yanzu kina ta furjewa wai ke sai kin ci gaba da acting. Me gaskiyar magana?
Eh to, gaskiyar magana ni ban tara zawarawa ba. Tunda mazan nan dai wayo ne da su, ko ba gaskiya ba. Ni ko ba yarinya bace balle a zo abun wayo. Shine dalili. Na fi so in samu ɗan tsoho wanda zai kula da ni, ya ririta ni, ni ma in ƙarasa. To sai su zo su ce suna son ka, kuma ƙarya suke, yaudara ce don su karɓi abin hannunka.
Adaman Kamai, wato Zahra'u Sale Pantami, muna godiya.
Adalla.
Masha Allah.
To kin dai gani.
Wato ka san Uncle Sasi me yake ban mamaki? Baiwar Allah nan a cikin shirinta na Daɗin Kowa, rigima, faɗa, ta hana mijinta sakat. Amma yanzu kalli a fili yadda take magana a tsanake da nutsuwa, irin kamar matar gwamna ɗin nan. Kai, abin nan ya burge ni fa, na yi mamaki.
To a dama kin san mu Gwambawa ɗiban fari dama gaskiya ba daga nan ba.
An zo gurin. Dama ne yanzu ka san ku ka cika kani waɗannan gaba ɗaya. Eh mana, na san Momee Gombe, na san Umar Gombe, ga Salisu S Plan da kai fa nake, banda ma waɗanda ban san su ba.
To ai baki sani ba, bayan mu ma akwai wasu jaruman ma kuma su ma 'yan Gombe ne. Muna da Maryam Mashama, ita ma jaruma ce kuma 'yar Gombe ce. Muna da Mama Hajara Usman, muna da Zi Gombe, muna da Inusa Ma'azu, muna da Usman Ma'azu, ke da yawa da yawa dai muna nan da yawa a cikin wannan masana'antar.
Kai, anya ba zan koma Gomben nan ba ni ma. Kawai.
To shikenan, muna jiran ki. To masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin za mu iya naɗa tabarman wannan shirin. Kada dai a manta, kamar yadda na faɗa, shirin zai ci gaba da zuwa da ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, kuma a tashar mu ta Mushakata TV. Yanda za a yi sace Mushakata shine mu daban, Shakata daban, TV daban. In ka haɗa ya zama Mushakata TV. Anta Aisha, me zaki ci?
Abin da zan ce shine ku kasance da wayoyinku a hannu. Ko a idan kuke kallon YouTube ɗin nan, ku kasance yana hannunku. Muna nan zuwa wani satin. Mu Shakata TV, kan ku manta. Shirin bikin fina-finan Kannywood.
Salamu alaikum.